Kitabun nikahi, haka ne ko? Babu ma ja'a fil khutba aw al khitba, babin da ya zo na neman aure. قال حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا يخطب أحدكم على خطبة أخيه. Kada ɗan uwanka na neman aure kai ma ka je ka shiga ciki ka nemi aure. To yaushe kenan? In an samu rukuni, ba a ce a haramta ma ya ta zabi wanda take so ba. Wannan zai zo ya ce yana son ta, wannan zai zo ya ce yana son ta, wanda ya mata sai ta zaɓe shi. Amma har aka ce an yi rukuni, wani an yarda da shi an bashi, to kada ka zo kai, kada ka zo ka shiga kai ma. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يخطب أحدكم على خطبة أخيه، على خطبة أخيه. قال مالك، إمام مالك يتي: وتفسير قول رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما نرى والله أعلم. Yace fassarar wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah shi an masani, la yaktubu ahadukum ala khitbati akhihi an yakhtuba ar-rajulu al-mar'ata fatarkana ilayhi wa yattafiqani ala sadaqin wahidin ma'lumin. Shine kada mutum ya je ya nemi aure, a samu rukuni, an bashi, an yadda za biya sadaki kaza, wani kuma ya zo daga baya ya tura wannan shi ya shiga, shi aka hana ko. وقد تراضيا فهي تشترط عليه لنفسها، فتلك التي نهى أن يخطبها الرجل على خطبة أخيه. Inda aka hana wani ya shigo kenan. Amma don tana nan ba a samu rukuni ba, wannan zai ce shi yana da digiri, wannan zai ce shi dan kasuwa ne, wannan ya ce shi dan siyasa ne, kowa ya zo ya lissafi da mace tana da daraja, mace tana da daraja. Dir rashin darajar da mata suka samu yanzu, in an tambaya me sababin su, mata su ne sababin. Eh, mace ita ce sababin ya mace ta zube. Da wahala ko? Ba ku fahimta ba? To komai kuke fahimta? Me komai kuke fahimta? Hmm? To za ku fahimta. An taɓa bin mu bashi ba mu biya ba? Mun taɓa kawo misali aka ture shi? ولم يعني بذلك إذا خطب الرجل المرأة فلم يوافقها أمره ولم تركن إليه أن لا يخطبها أحد، فهذا باب فساد يدخل على الناس. إمام مالك يتي با أنا نفي وني يزو يتي yana son ta da aure bai mata ba, sannan ce kar kuma wani ya shigo, to barna zai shigo kenan, za a samu barna kenan. Wannan ya zo bai mata ba, sai wani ya zo kuma bai mata ba, har ta ga wanda take so sai ta zaba. Amma har aka zabi, aka samu rukuni, an karkata, an ce kai an yadda je kai kaza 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 kaza, to kar wani kuma ya zo ya ture ya shiga. قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه كان يقول في قول الله تبارك وتعالى: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. Wala junaha alaikum, babu laifi a cikin abin da kuka yi alkunya ko kenan kinaya, arrattu, eh, zaurance da kamar wanka, eh, tana cikin idda, mijinta ya rasu, ba za ka zo ka ce ina son kin aure ki ba, a'a, sai ka yi azanci. Akwai zantuttukan da ake faɗa. To cikin zantuttukan da malamai ke faɗa, wata kalmar ma ta fitowa fili da zancen abin nan ko. Au aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna. Allah ya san cewa za ku ambace su, walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku je ku yi alkawari da su, abai tana cikin idda ka je ka ce za ka aure ta, a'a, kar ayi wannan. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi qawlun ma'ruf. Shine ya ce, shine zai fassara an yaqula ar-rajulu lil mar'ati wa hiya fi iddatiha min wafati zawjiha. Mace na mijinta ya rasu, tana cikin idda, mutum yana son ta, sai ya ce mata me? Innaki alayya lakarimatu, innaki alayya lakarimatu, ai ke kina da mutunci a wajena, wa inni fiki laraghib. Wai me kenan? Wa inni fiki lara, Kina da mutunci a wajena kuma ina buƙatar, ina son la raghibun. Ma ma'ana la raghibun?
Ina kwaɗaituwa zuwa gare ka.
To ka gani ko?
Wannan ai ƙarami.
Shine ai kamar ya fito fili maki ne. To amma abin da manyan malamai suka faɗa kenan. Wa inna Allaha lasa'iqun ilayki khairan wa rizqan, Allah zai koro miki alkhairi da arziki. Wa nahu hadha min alqawli, da kamancece ne irin waɗannan zantuttukan. Wai wa inni fiki la raghib, akwai kuma kalma da tafi wannan?
Gaskiya.
Eh.
Ko bayan ka gama kutuban ma haka ma yayi.
Wa inni fiki la raghib, ai wannan ya fito fili. To amma malamai sun ɗauke shi kinaya ce. Eh, li'anna raghibun ghairu nakih ko. Babu isti'zanil bikri wal ayyim fi anfusihima, babin da ya zo da budurwa da bazawara za a nemi izinin su. Budurwa aka ce in ta yi shiru to ta yadda kenan, bazawara kuma sai ta faɗa don ta sani ba saba bakon abu ba ne wajenta ba. In ta yi shiru ba ta so kenan, budurwa kuwa in ta yi shiru to tana so kenan, akasi kenan ko. قال حدثني مالك عن عبد الله بن الفضل عن نافع بن جبير بن مطعم عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي الأيم أحق بنفسها من وليها، بزورة ita tafi cancanta da kanta da waliyinta. Wal bikru tusta'zanu fi nafsiha wa iznuha sumatuha, bazawara ita fi cancanta da waliyinta. Mana akan wannan Ahnaf suka ce bazawara za ta yi zuwa ta aurar da kanta, ta ce ta aurar da kanta ba lalle sai da izinin waliyinta. Amma suka ce malamai su malamai suka ce a'a, lalle sai da izinin waliyinta, don an ce hiya ahaqqu bi nafsiha min waliyyiha, alaysa kadhalik? Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu an Sa'id bin al-Musayyib annahu qala, ya ce qala Umar Ibn al-Khattab, ya ce Sayyidina Umar ya ce la tunkahu al-mar'atu illa bi izni waliyyiha, ba za aure mace ba sai da izinin waliyinta, aw ra'ayi min ahliha, ako wani wanda ke da kai mai ra'ayi a cikin danginta, aw sultan, ko kuwa shugaban Imam, ko ita bi izni waliyiha, waliyinta, aw ra'ayi min ahliha. Ma'ana in aka samu waliyin yana son ya cutar da ita, akwai wa'yansu kuma da ke fada a ji cikin dangin, in suka yi magana za a ɗauki maganar su a yi aiki da ita. Aw sultan, wa sultan waliyu man la waliyya lahu, alaysa kadhalik? Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna al-Qasim ibn Muhammad wa Salima ibn Abdullah kana yunkihani banatihima al-abkara wa la yastamiranihinna. Yace Kasim dan Muhammad da Salim dan Abdullahi sun kasance suna aurar da ‘ya'yansu ba sai sun nemi izininsu ba, ke an aurar da ke an bawa ne kuma sai ta yadda ba yadda za a yi ko? Eh, Sa'id ibn Musayyib shi ma yayi zamanin su Umar bin Abdul Aziz kenan. Dan khalifa yana son dan yarsa saboda shi kyakkyawa ne, ‘ya'yansa kyawawa ne. Khalifa suna neman kuma babban malami ne, tabi'i ne. Wai ga ina wane ne bai zo makaranta ba yau, almajirinsa ne. Aka ce matarsa ta rasu, ya ce to ba zai ku kwana ba yau sai da mace. An auren masa, ku shiga ku faɗa musu gida an auren ma waccewa ne da shi kenan. Amma yanzu fa shi kenan
Yanzu ma waɗanda suka isa suna yi.
ne.
Waɗanda suka isa suna yi.
Ya ce yanzu ma waɗanda suka isa suna yi.
Kuma iya ‘ya'yan suna haƙura sun yi.
قال يحيى قال مالك وذلك الأمر عندنا في نكاح الأبكار، ya ce haka al'amarin yake a cikin aurar da bikir. Qala Yahya qala Malik wa laysa lil bikri jawazun fi maliha, budurwa ba ta da iko akan dukiyarta har sai ta shiga ɗakin aurenta an ga hankalinta, in ba mai hankali ba ce aka mallaka mata dukiyarta sai ta salwantar da su. Tadkhulu baitaha wa yu'rafu min haliha. Wa qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna al-Qasim ibn Muhammadin wa Salim ibn Abdullah وسليمان بن يسار كانوا يقولون في البكر يزوجها أبوها بغير إذنها. Sun ce budurwa ubanta zai aurar da ita ba tare da izininta ba, kuma ta hakura ta zauna. Inna zalika lazimun laha, inna zalika lazimun laha, in ta yadda ko in ba ta yadda ba fa.
Shikenan.
Saboda wata ta zo ce, ya manzo Allah, iyayena sun aurar da ni sun bani kaza ba, ce in kin yadda auren na nan, ba ke yadda babu auren, shikenan ko. Aka ce yanzu ma akwai wanda suke iya aurar da 'ya'yansu ba tare da izinin iyayen na cikin gida ba?
Kwarai kuwa.
Ina ka taba gani?
Anan cikin gari akwai mutane dattawa suna.
Akwai ya auku ko dai kai ke farantawa akwai za su iya. Ba ƙaramin aiki ba ne ba ko? Amma akwai wanda suka yi haka. Yaro ne ma duk aka je waɗanda suka je neman ƴarsa. Ya zo na tambaye shi, na ce an ce kayi kaza, ya ce to malam na riga na san su ba shi na bincika ba. Da suka ce kun shirya, eh ku zo, aka hadu, ya ce an auren musu, a shirya gobe sai ta rayu sai kai ta gidan miji. Abokin shi kuma yayi haka, kuma aka zauna lafiya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أفسني أفسني.